Ana matuƙar buƙatar ƙwararren ɗan jarida da aikin jarida mai tace, mai tsage gaskiya da ɗacinta, saboda an shiga wani yanayi na ruɗani. Yanzu sai ka ga wani in yana da jama'a kawai sai ya buɗe kafa ya fara hira da manyan mutane, shi a tunanin shi ya zama ɗan
Ya zama ɗan jarida. Sun ma kasa gane bambancin aikin jaridar da kuma maganan cewa hira kawai zaka, kamar yadda ake cewa podcast kamar
hira kawai za ka yi. To amma kuma hakan ya sa dole mu yi bayani. Shin me ake nufi da ɗan jarida ƙwararre?
Jama'a masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin. Kamar yadda nake faɗa, shirin Mabuɗi shiri ne da yake buɗe duk wata ƙofa da muke sa ran in aka buɗe ta akwai inda za a shiga domin a samu wurin zama ko kuma inda za a ɓulle ta ɓulle da mutane. Wanda kuma muna ɗauko abubuwa da yawa muna magana a kai. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Kafin mu je cikin shirin, ina so ku gane cewa yau za mu yi magana ne akan aikin jarida musamman a arewacin Najeriya, yanda yake fuskantar ƙalubale tun daga su kamfanonin har zuwa su ma'aikatan. Wanda hakan ta sa muka gayyato ɗaya daga cikin waɗanda yake da damar da zai iya mana magana akan aikin jarida kuma mu saurara, saboda me yana da ƙwarewa a wannan ɓangaren. Kar a manta, za a iya kallon mu a abokan talabijin ɗinmu su Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Sannan kuma a yi subscribing a YouTube ɗinmu, sannan a bi shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo ni a cikin shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Usman.
Barka da zuwa.
Barka dai, ya aiki?
Lafiya kalau, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai da ka ansa gayyatar mu.
Ba komi, ai ya zama wajibi.
Eh, to ga wanda yau ya fara ganin fuska ka, na tabbatar in ya ji sunanka za su da yawa za su san sunan, amma idan suka ga fuska kila ba lallai su sani ba sai sun ji sunan daga bakin ka. Dawa muke magana a cikin shirin?
Sunana Jime Sale, tsohon ɗan jarida.
Tsohon ɗan jarida kuma tsohon shugaban sashen Hausa na BBC.
Eh, mu dai bari a tsohon ɗan jarida.
Eh, to ai ba za a iya yakice maka BBC ba a sunan nan, musamman ga masu sauraron rediyo.
Haka. Musamman kuma aikin jarida.
Haka yake. To da farko, ka dai ji darasin da na ce za mu yi magana a kai ko maudu'in da muka ɗauka na cewa aikin jarida. Kafin mu shiga cikin wannan, shin yanzu me kake ciki?
Yanzu ina da ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Amana Inclusive Technology Initiative. Wannan ƙungiya, dalilin da ya sa na kafa ta tare da sauran abokan aiki shine mu tabbata cewa fasahar zamani ta artificial intelligence, wato AI, ba a bar al'ummar mu a baya ba. Saboda wannan abu ne da ya zo yanzu ya buwayi duniya gaba ɗaya. Duk abin da kake tunani da ya shafi rayuwar ɗan adam, to dole akwai wani ɓangare na AI a ciki. Amma shi wanda ya ƙirƙiro da AI bai damu da addininka ba, bai damu da al'adarka ba, bai damu da makomarka ba. To sai mu kuma muka ga ya kamata a yi amfani da wannan fasaha da za ta iya zama makami, makami ce ma kai tsaye, domin ganin cewa al'ummar mu bata cutu ba kuma al'ummar mu ta amfana da wannan fasaha ta AI.
Kenan a yayin da wasu suke kallon cewa AI ƙalubale ne da zai iya ma daƙile, kaga wasu ba su da aiki, ya tafi da aikin da sauransu. Ta yaya ku kuke kallon shi kenan?
Ai duk wata fasaha kusan haka ɗin ne za a iya cewa. Yanzu kaga wayar hannu, za ka iya amfani da waya wajen kallon reels, hotunan mutane a TikTok, abubuwan da ba za su amfane ka ba. Kuma kana iya amfani da wayar ka yi da'awa. Ga misali.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ko motar ka in ka shiga ka sa mai ka tuka, inda za ka tafi ya rage gare ka.
Shine yake lissafin.
To haka shi ma wannan abin nan da AI shi ma Yawwa, shi yake fitowa.
Wato abin da ka zuba a ruwan a kwalbar shi yake fitowa. To Malam Jimmy, da farko yaya kake kallon aikin jarida, musamman in kai la'akari da kila yadda ku kuka ɗan faro shi zuwa yanzu?
Aikin jarida yana cikin wani yanayi da za a ce mai matuƙar ƙalubale. Amma kafin mu yi zancen ƙalubalen, ya kamata mu fahimci cewa ana matuƙar buƙatarsa ganin halin da ake ciki a Najeriya da ma sauran sassan duniya baki ɗaya.
Duk da ƙalubalen.
Duk da ƙalubalen. Ƙalubale na ɗaya shine ƙalubalen kuɗi. Kuɗaɗen da gidajen jarida da Suke samu yanzu, kuɗaɗen wallahi sun ragu.
Ya aka suka ragu?
Sun ragu saboda dalilai da dama. Na ɗaya, da traditionally, wato al'adance, in ka buɗe gidan jarida, Allah ya sa ka dace, jarida ta samu karɓuwa, sai a zo kana zaman zaman ka, kamfanonin tallace-tallace su kawo maka kuɗin talla. A ce, a mun lura fa, Malam Usman, wannan kafa da ka buɗe, masha Allah, yau mutane miliyan kaza Suna binta.
suna binta.
Saboda haka ga talla ka sa mana.
Dan a gani.
Yawwa, in ka buɗe jarida zaka ga talla, in ka buɗe, in ka kunna rediyo zaka ji an sa talla.
Ko TV.
Abin da ya faru, ko TV. Abin da ya faru shekarun nan da muke ciki, akwai manyan kamfanoni su TikTok, su Facebook, wato Meta kenan, su YouTube da sauransu.
Meta.
Kusan kowa yanzu yana da dama ya shiga ya buɗe shafi, ya ɗora content ɗin shi, a bashi kuɗi. Na ɗaya kenan, kaga an yi wa gidajen jarida da gidajen TV cin iyaka ta wannan ɓangare, akwai gibi.
Akwai gibi.
Na biyu kuma, duk wata talla yanzu da kake buƙata, za ka same ta ne kai tsaye cikin waɗannan kafafe, ga misali. Saboda haka su waɗannan kamfanoni sun zo sun tattara bayanai akan a kai da kanka kai gaba ɗaya. Me abin da nake nufi da sun tattara bayanai? In ka zo, ga misali, zaka buɗe shafin Meta ko YouTube, zaka sa sunanka, zaka sa garin da kake, Shekarunka.
shekarunka.
Waɗannan da Turanci ana kiransu sensitive data, wato bayanai ne masu muhimmanci.
Masu kaifin sirri.
Masu kaifin sirri da kai da kanka ka rubuta ka tura ka ce ga abubuwan da ba a matsa maka ba.
Ba matsa ma kai kai da kanka.
Na ɗaya kenan. Wannan kuma yana da matuƙar haɗari, domin sun samu duk wani bayani da suke buƙata a kanka.
Za su yi mai da shi to?
Yawwa, za su yi amfani da shi wajen, ga misali, in ka shiga ka sa, ga misali, ranar da aka haife ka, date of birth ɗinka.
Date of birth. Ranar haihuwa.
Ranar haihuwa. Za su tura maka ranar haihuwa, kana zaman zaman ka sai ka ga yau muna taya ka farin ciki, kaza, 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 kaza.
maka murna ka shekara 20 ko 30.
In ka sa garinka da ƙasarka, duk abubuwan tallace-tallace da ake amfani da su a garinka da ƙasarka, a yankinka, za su zo maka, ga misali.
A yankinka
In kuma ka sa addininka Yawwa, in kuma ka sa addininka, ba nan kuma gizo ke sakar ba.
Wato sun san suka turo maka zaka gani ko kana da alaƙa da wannan wurin.
Akwai abin da ake kira kuma algorithm. Yawwa, shi algorithm shine yau in ka je ka latsa harkar zuwa umra, zuwa haji, harkar dawafi, ga misali, da sauransu. So duka waɗannan sai su tattara waɗannan bayanan.
Kintace kenan.
Eh, yawwa. Malam Usman fa, na ɗaya dai mun san shekarun shi, mun san wani irin mutum ne shi. Baya ga haka kuma mun san abubuwan da ya fi so a rayuwarsa. Shi mutum ne mai son addini, duk shekara sai ya je umra, duk shekara sai ya je.
Sai ya je umra.
To duk wata talla da ta shafi waɗannan abubuwan sai a tura maka.
Sai
Na gidan jarida, ga misali kuma, ina suke da waɗannan bayanai? Gidan talabijin a Kaduna ko a Maiduguri ko su ba su da waɗannan bayanai.
Talabijin. Ba su da shi.
To shine aka zo aka shiga matsala.
Bai ma san mutum nawa ke kallon shi ba.
Yawwa, to su suna da waɗannan bayanai.
Sai dai kintata.
Shi yasa suka yi matuƙar kuɗi sosai. Saboda da Turanci suna mining data, wato suna tattara bayanai.
Nomanta suke kawai.
Eh, sosai, su girbe kuma sosai, kai su barka a tashar babu. To a taƙaice abubuwan da ya zo ya samu gidajen jarida kenan, na ɗaya. Na biyu kuma, wannan fasahar zamani ta yau da ake ciki ta zo ta sa tantance bayanai ya zo ya zama yana da matuƙar wahala sosai.
Wanda za a tantance sahihi.
Nan da nan za a iya tura labarin ƙanzon kurege kuma ya samu karɓuwa.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin lokaci, kafin a farga barnar ta faru.
Ta faru.
To kai na ɗan jarida, shine tun da farko nake cewa ana matuƙar buƙatar ƙwararren ɗan jarida da aikin jarida mai tace, mai tsage gaskiya da ɗacinta, saboda an shiga wani yanayi na ruɗani.
Gaskiya.
Na biyu kuma, na uku kuma kai, kusan kowa yanzu zai iya shiga aikin. Can dama baka buƙatar lasisi, kamar a ce aikin lauya ko aikin likita ko menene, kowa zai iya ya zo ya shiga.
Babu.
To hakan ya sa bambance na ƙwarai da bara gurbi akwai matuƙar wahala sosai.
Akwai wahala.
Yanzu sai ka ga wani in yana da jama'a kawai sai ya buɗe kafa ya fara hira da manyan mutane, shi a tunanin shi ya zama ɗan jarida.
Ya zama ɗan jarida. Sun ma kasa gane bambancin aikin jaridar da kuma maganan cewa hira kawai zaka, kamar yadda ake cewa podcast kamar misali.
Hira kawai za ka yi hira, kusan kowa podcast zai iya yi. To amma kuma hakan ya sa dole mu yi bayani, shin me ake nufi da ɗan jarida ƙwararre?
Yawa, to bayyana mana.
Yawwa, wannan yana da matuƙar muhimmanci a yi bayani a haka saboda mutane su fahimta.
Musamman kafin ka dora, zan dan dora ma da gaba, wata gaba. Akwai waɗanda suka fara podcast a cikin su ma abokaina ne, sai aka yi mashi ca cewa yana son ya koya, yana son ya aikin jarida ƙarfi da yaji ne. Shi kuma ya ce a shi podcast yake. Suna ta ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya wayar musu da kai me podcast, su kuma suna ƙoƙarin su ce jarida.
In dai ya cika ka'idojin nan da za mu yi magana, zai zama kusan kowa zai iya zama.
To shine, kaga To bari mu ji.
Kowa zai iya zama.
To sai a saurara a ji.
Yawa. Na ɗaya, dole mutum ya san meye aikin jarida, saboda shi aikin jarida akwai muhawara, aiki ne ko sana'a ce. Aiki wato kamar job ne da zaka fita, mutum ya ɗauki sungumi ya ce mun samu aiki za mu je.
mun samu aiki.
A'a, sana'a ce, hususiya ce da zaka kware a kai. Duk da cewa ba sai Eh, kamar yadda ake sana'a hannu, zaka kware a kai.
Kamar yadda ake sana'a hannu.
Kamar yanzu a filin da'awa, kafin a ce wane ya zama sheik, dole akwai abubuwan da ya kamata ya sani, akwai wani matakin karatu. So shi aikin jarida, ko da yake babu wani matakin karatu, na ɗaya ya kasance ƙa'idojin aikin jarida ka san su. Labari ga misali idan zai taɓa mutuncin wani, ya kamata ka sa ko ba zai sa ba, ko ba za ka sa ba.
Sa ba.
Ko da zai taɓa mutuncin wani, idan shi ɗin ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, za a iya sawa a lokaci kaza, a'a ba za a iya sawa a salon yadda labarin yake a yanzu ba. Wannan misali ɗaya kawai na ba da.
A lokaci.
Na biyu, idan aka je kotu, a ƙarƙashin wace doka za a duba? Yanzu ga misali, in wani ya zarge ka ya ce ka ɓata masa suna, ka ci masa mutunci saboda abin da ka yaɗa, wanda yanzu kusan kullum muna gani.
Suna.
Akwai abin da doka ta ce akan aikin jarida. Ko da wani zai yi fushi ya kai ka kotu ko ya kai ni kotu, akwai hurumin doka. Za ka iya zuwa gaban alƙali ka ce, eh, na sa, duk da cewa wannan labarin ya zubar masa mutunci, amma gaskiya ne ga misali, ko kuma ga dalilin da ya sa ne a yi ta tafka shari'a.
Ga dalilin. A ga ko za ka yi nasara ko
Ko ba za ka yi ba. Ƙarshe, kamar yadda Bahaushe yake cewa, shari'a akuya ce, ba san me za ta haifa ba. Waɗannan misalai biyu kawai na ba da ga misali. Na uku kuma, shin idan labarin ya taɓa mutuncin wani, ya taɓa ga misali sirrin wani, za ka iya sa ko ba?
Sirri, okay.
Bari in baka wani misali. Yanzu mutum yana tafiya, sai ka ga mota ta yi hatsari, ga gawarwaki. Aikin jarida ana kiransu first respondents.
Yes.
Kai ne na farko da ka zo ka gani waɗannan gashi cikin wani yanayi, cikin tsareci, sai ka ga wani kawai ya kara waya ya ɗauka ya sa.
Ya sake shi kawai. Yanzu na tafiya daga hanya hatsari.
Akwai ka'idoji in kai ɗan jarida ne. Ba cewa aka yi kar kai labarin kwata-kwata ba, amma akwai ka'idojin da za ka bi. Ga misali, idan akwai hujja, dalili mai kwari na cewa dole sai an yi labarin nan. Eh, to na ɗaya, in ka san waɗannan, to ka cike sharaɗi na ɗaya.
Na ɗaya. A matsayin ɗan jarida.
Ba da ka ake yi ba.
Akwai ka'ida.
Yawa, akwai ka'ida. Na biyu kuma, dole ya kasance kai ka amince kullum ba za ka sa son rai a aikin nan ba. Za ka faɗi gaskiya.
Adalci ke.
Eh, za ka yi adalci, za ka tsage gaskiya. Za ka tsage gaskiya duk ɗacinta. Ga misali, Ba za ka ɗau ɓangare ba.
Ba za ka ɗau ɓangare ba.
Ko da bai maka daɗi ba, haka za ka haƙura. Tunda daga baya in aka gane, za a san cewa fa Malam Usman maƙaryaci ne.
Maƙaryaci ne, yes.
Ya ce kaza ne, amma kuma mun lura ba haka ba ne.
Gobe kaga akwai tababa.
Kuma ba za a yadda ba. Saboda ita gaskiya matsalar ta kullum sai ta yi halinta.
Sai ta fito.
Na uku kuma, maganar fairness.
Adalci.
Adalci shine ake cewa in ka ji ta wannan ɓangaren, ka ji ta wannan ɓangaren, in ka ji ta wannan ɓangaren, ka ji ta wannan ɓangaren.
Ba ɓangare ɗaya ba.
Ba ɓangare ɗaya ba. Na huɗu kuma, za ka iya kwarmato bayanai, bayanan da ba za su iya yi wa hukuma daɗi ba, ga misali. Ko da kana da ubangida ga misali a gwamnati.
Ciki.
A ciki.
An yi wani abu ka bankaɗo.
An yi wani abu ka bankaɗo. Amma wajen bankaɗowar ka tabbata kana da hujja kwakwara.
Ya ta tare ka.
Eh, kana da hujja kwakwara. To waɗannan a taƙaice, in ka yi su,
Ka yi aikin jarida, ka zama ɗan jarida.
Ka zama ɗan jarida. Amma ko za ka shiga sana'ar ka ɗore akan haka, lokaci ne zai gwada mana. Don saboda mun san wasu sun fara tire kamar abin kirki, Can sai ka ga a zame, wani ɗan siyasa ya zo ya saye su, sun zama mai magana da yawunsa.
Sai a zame. Da yawun su, ƙwarai kuwa. Shikenan, magana ta ƙare.
To abin tambaya, har yanzu shi ɗan jarida ne ko kuma shi ba ɗan jarida ba ne? Eh, saboda shi yanzu ya bi wani babban ɗan siyasa, yana riƙe masa jaka, yana kare shi, yana kare lamirinsa.
Kuma Yana still yana cewa shi ɗan jarida.
Yana cewa shi ɗan jarida ne. To sai a duba a gani. Su wannan kuma kasancewarsa ɗan jarida ko ba ɗan jarida ba, a ƙarshe Su masu sauraro ko masu kallo, jamhur, su ne za su yi alƙalanci a kai.
Za su yi Cewa lalle wannan fa yanzu ba shi ba ne ko shi.
Yawwa, wannan yanzu shi ne ko ba shi ba. Ana so kuma bayan kana haka ɗin, ka ɗore akan haka ɗin.
Na ji daɗin wannan magana.
Saboda ka shiga cikin sana'ar, ba banga-banga kai ba, ba karfa-karfa kai ba. Karan kanka, duk sana'o'in duniyar nan akwai su, akwai ɗinki, akwai saƙa, akwai fawa, akwai noma, akwai kiwo. Ka ce kai wannan sana'ar za ka yi. To ba a so kuma ka ci nan, ka ci can, ka ci nan, ka ci can, saboda al'umma tana buƙatar wanda zai tsare ta, zai kare ta.
Ka ta tsalle-tsalle.
Makarantu yanzu ba malamai ga misali, ko asibitoci ba likitoci, ko menene ba, kuma kullum sai ka ji an ce an cire budget, kuɗi sun fita.
Ba
In ka je asibiti kuma Kaga ina kuɗin suke.
Ka ga ina kuɗin suke. Aka kai su.
To ba aiki ne na kowa da kowa ba, sai wanda ya amince, saboda in ka shiga aikin akwai matsaloli. In ka amince kai zaka tsage gaskiya ga misali, to ka yadda cewa Allah shi zai kare ka, kuma kai ga misali duk abin da ake ciki zaka faɗi gaskiya.
To sai ka
Akwai ɗan Ghana abokin aikinmu, Anas Armaya'u Anas.
Ina san.
Har yanzu da abin da yake fuskarsa a rufe.
Dan bankaɗo bayanai.
Yawwa, dan bankaɗo bayanai. So ga misali yanzu shi wannan kaga yana da alaƙa mai ƙwari tsakaninsa da jama'a, ba ma a Ghana ba, duk duniya an san shi.
Duk duniya an san shi.
Yawwa, ba zai yiwu mu ce kowa ya zama kamar shi ba, amma akalla in kana kwatantawa mutane za su shaide ka akan Akwai kama hanya.
Akwai kama hanya.
To kaga yanzu wanda yake kallon mu, wanda yake sauraron mu, sai ya duba ya gani, ya kwatanta.
Wayannan da suke ƙasa.
Waɗannan da suke ƙasa da kuma bayanan da muka yi yanzu.
Sun faɗa wannan rukunin ko ba su faɗa ba?
Sun faɗa wannan rukunin ko ba su
To abin da ya sa dama na ce ma na ji daɗin wannan, akwai wani aboki na ɗan jarida ne, muna magana sai wani abu da ya shafi goya ma wani ɗan siyasa baya. Sai na ce, amma kai a matsayinka na ɗan jarida ya kamata a ce ka goyi bayan wani mutum ɗaya maimakon a ce kawai rahoto ka kawo akan abin da kila ya shafe su. Idan ka je gobe za ka je wurin wancan ɗan jam'iyya, ya zai yadda cewa ka masa adalci a rahoto, tunda ya san ga wanda kake so can a ƙarar ka faɗi cewa kana son wani a matsayinka na ɗan jarida? Sai ce a ɗan jarida ai mutum ne, shi ma yana da ra'ayinsa. To kaga wannan maganar sai masu saurare da shi kanshi sai su ji.
Eh, in ya fito ya bayyana ra'ayinsa tun farko cewa ko da yake ni ɗan jarida ne, amma a yau wannan bayanin da zan yi, na tashi daga ɗan jarida na koma a matsayin mai goyon bayan wani.
Sunana Usman ɗan mutan gari.
Eh, ɗan mutan gari. Da inda ka yi aiki a biyu akwai commentary da ake a ciki, sai a ce to wannan sharhin ra'ayin
Amurka, Muna karanta sharhin Muryar Amurka wanda ke bayyana ra'ayin gwamnatin Amurka.
wanda ke bayyana ra'ayin gwamnatin Amurka.
Kuma dama daga White House ake kawo mana shi.
Yawwa. Sai ka karanta. Kaga wannan ya tashi da batun cewa an An tura ka ka je ka ɗauko rahoto a wani waje.
Labarai ake.
Ka je ka ga ga zahiri abin da ya faru, sai ka ɓoye ka ki ka faɗa. Ko kuma ka je ka sirka abin da gaskiya da ƙarya saboda kai bai maka daɗi ba. Ko kuma waɗanda suka yi kisan naka ne, 'yan uwanka ne.
Ka dama shi. Ka kare su.
Ka kare su. Daban ne. To bayanin da na yi tun farko shi, yau idan wani ɗan siyasa ya saye shi, sai mutane su yi alƙalanci. In kuma shi yana so ya fake da sana'ar, to tun da wuri ya faɗa. Kamar ga misali malami ne ya shiga siyasa, to in ya shiga siyasa sai ya faɗa ya ce ni fa yau ɗan siyasa ne.
Ba malintan ne ba
Eh, in an zo malanta to watakila ya so. Duk da haka akwai yadda mutane za su kalle ka.
Dan za su ga ka sirka al'amarin.
Ka sirka al'amarin.
To za mu iya cewa wa'annan abubuwan da ka lissafa yana da nasaba da yanda 'yan jaridan mu, musamman yanzu a arewacin Najeriya, kamar kimar mu te ƙasa.
Eh, ba zan ba zan
Ko akwai wasu abubuwa da suke faruwa, saboda yawa sai in ga in an yi ma kai da Allah rabu da su.
ni ba zan yi kuɗin goro in ce gaba ɗaya a arewa kimar 'yan jarida ta yi ƙasa ba. Shi ɗan jarida in dai ƙwararre ne, idan sana'a ta aure shi tana jikin shi, kullum a ɗan jarida yake. Eh, kullum a ɗan jarida yake.
Eh, ba canji.
Ba canji. Saboda shi kamar yadda mai waƙa yake cewa, ita na sani, ita na tsare, ita na iya.
Eh, ita na iya, aiki na kenan.
Yawa, aiki na kenan waƙa, in ji Shata.
Yes.
Yanzu kaga kamar shi Armaya'u Anas, Anas na Ghana.
Aikin kenan.
Aikin kenan ya sa a gaba. Zai yi matuƙar wahala wata rana a ce ya zo ya hau yana cewa ku zaɓi wane, ku zaɓi wane, zai masa matuƙar wuya.
Mumbari. Ku zaɓi shugaba Gaskiya abu ne mai wahala.
To kaga ko mu a arewa akwai waɗanda suke aikin sosai.
A jajirce.
Jajirce. Ba na so in kama suna, amma akwai su.
Akwai su.
Akwai su, duk da cewa ba su da yawa, amma akwai su gaskiya.
Idan muka koma Maganar kafafen su kansu na yaɗa labaran. In muka kalli kafafen yaɗa labaran kudu, za ka ga cewa akwai masu ƙarfi sosai.
Haka haka.
Wanda kuma mu kuma arewa namu kamar sai tangal-tangal muke yi.
Kuma ba yawa.
Ba yawa kuma kamar su. Me ke faruwa a fahimtar ka da
Wannan saboda wasu dalilai ne na tarihi. Na farko, Legas ta daɗe a matsayin cibiyar gwamnati a Najeriya.
Matsayin headquarter.
Headquarter na gwamnati. Tun zamanin Turawa, sai ka ga shi shugaban Turawa da suka yi mulkin mallaka a Lagos ya zauna. Na biyu, karatun boko, Turancin Ingilishi ya samu gindin zama sosai, ya yaɗu sosai, musamman Lagos akwai manya-manyan makarantu jami'u. Sai ka ga wasu mutane tun shekara 1800 da wani abu mutum ya je Ingila karatu.
Karatu a lokacin.
A lokacin.
Daga can.
Daga can. To kaga ba abin mamaki ba ne idan aka ce Lagos ta yi kaka gida, saboda kamfanonin jarida da aka buɗe tun na lokacin, tun kafin su ma West African Pilot da sauransu.
Wanda suka dinga buga su Concord ɗin nan su waye ne?
Concord daga baya ne.
Daga baya ne shi.
Concord daga baya ne, eh.
Eh, mu ita muka zo muka ji.
Concord na Abiola.
Na Abiola ne.
Eh. Akwai su tun shekarar 1920 da wani abu ake da gidajen jarida A Lagos.
a Lagos.
Su Daily Times, akwai wadda ma ta gabaci Daily Times a lokacin. Mu kuma a arewa, wadda aka fi sani 1966, New Nigerian.
Gaskiya ta fi kobo.
Eh, akwai wata da Turawa suka buɗe 1930 da wani abu, amma ba ta yi nisa ba. Eh, Northern Regions wani abu sunanta haka, waɗanda suka riƙe tarihin aikin jarida fiye da za su gaya maka. To dalili na biyu kenan. Dalili na uku kuma, baya ga cibiyar kasancewar Lagos cibiyar gwamnati da kuma karatun boko da ya sa ko da za a buɗe gidan jarida a lokacin tun waɗancan shekaru. Na uku kuma, ita gidan jarida ba ta rayuwa sai da tallace-tallace.
Yawwa, wanda dama a farko ka faro maganar talla.
Eh, ba abin da zai faru sai da kuɗi. Ko ma me za ka yi? Ko da awa za ka yi, in ba kuɗi ba zai
yi. Ba zai yi ba, alƙur'an sai ka tsaya.
Da awa wai in ba dawa.
In ba dawa sai a shiga halin Ya shiga dawa a wani.
Sai a shiga dawa, eh. To, da yake Lagos ita ce cibiyar kasuwanci, cibiyar gwamnati. Kuma tun a lokacin duk wani ɗan kasuwa a Lagos yake harkokinsa. Sai aka samu kamfanoni da yawa a Lagos da cikin sauƙi za su iya sa talla, saboda kowa yana so ya tallata hajarsa, ya tallata aikinsa.
Kuma kaga tallan ne shine kashin baya.
Yawwa. To kuma tun dama idan akwai ko da wasiƙa ce da za a ce yau an yaɗa ta gari, kowa yana karantawa. In ka tallata hajarka, sai ka ga abin ya samu karɓuwa sosai. To wannan ya taimakawa Lagos ɗin sosai. Na uku kuma, su Concord da su waye da kake faɗa daga baya, Abiola 1979 da sauransu. Suna da wani, musamman jaridar Daily Times. A lokacin an ce kai edita ne, edita, kai editing Daily Times, kai ka shugabanci Daily Times a matsayin edita. Gaskiya za a iya cewa kusan ko ina a duniya za a jinjina maka a matsayin kai babban ɗan jarida.
Ka haɗu da aiki.
Ka haɗu a matsayin babban ɗan jarida kai. Eh.
Editan
Su Babatunde Jose, su Momo, su wane ne da sauransu, manya-manyan 'yan jarida. To su kuma sun goya wasu ƙananan 'yan jarida da dama. Eh. So wannan kuma hakan ya sa sai suka zo da aka buɗe su Concord ɗin daga baya da wane ne hakan nan sai To duk wanda ya riga ka kwanciya ya riga ka tashi.
haɗa. Gaskiya. An ce in ka riga shi tashi to bacin bai ishe ka ba.
Yawa, bacin bai ishe ka ba. So zai yi wuya a yi gogayya da su ga misali na ɗaya. Saboda waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da yasa da na zayyana.
Tushen.
Tushen. Musamman ma shi karatun boko da kake ganin shi, wanda a lokacin ya samu kafuwa sosai, ya samu gindin zama. Sai ka ga nan da nan tun a lokacin shekarar 1930 da wani abu da 40 da wani abu, sai ka ga ya dawo da PhD, eh, Azikiwe ai da PhD ya dawo.
suna nan da Kwarai kuwa.
Da misali, eh, musamman ma kuma ta ɓangaren aikin lauya, duka su Taslim Elias ɗin nan duka da PhD sai bayan yanci sai ka ga mutum ya dawo da PhD a shekarar 1930 da wani abu.
sai bayan yanci ne ma aka Babban abu ne.
Babban abu ne.
Ya ko a Turai din guda nawa suke
Yawa a lokacin. So wannan duka ya taimaka. Eh, ga kuma Tribune ta Awolowo, wanda shi ma da kanshi ya sha wahala, ya gina kanshi, ya biya kuɗin karatunsa, ya je Ingila ya kware a lauya, ya dawo shi ma ya kafa Tribune shi ma. To sai ka ga ba abin mamaki ba ne a ce sun mana fintin kauɗin a haka ɗin a arewacin Najeriya. Amma duk da haka yanzu muka gangaro wannan zamanin, an samu Amfani da intanet yanzu da yake sana'ar ta sauya gaba ɗaya.
muka gangaro wannan zamanin,
Kowa zai iya buɗe abin da zai iya buɗewa ya zama content creator.
Wasu suna ganin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa a misali kafafen yada labaran kudu da arewa shine kamar su 'yan kudu sun fi tallafa ma ainihin jaridunsu, gidajen jaridunsu fiye da yadda wai 'yan arewa suke tallafawa. Haka kake ganin abu?
A'a, idan akwai gidan jarida, ai yawancin kuɗaɗen da suke samu, yawanci ko da a daɗin ma, gwamnati na taka rawa sosai.
Ta yaya?
Idan akwai kafar jarida da ta samu karbuwa, ba dan yanzu an samu intanet da menene ba, su suna so a ɗauki hotuna a sa ga ayyukan da suka yi.
Ga ayyukansu. Da har ma a ce an sai spread center spread na pejin jarida.
Kwarai da gaske, sai ka ga ga aikin da gwamna ya yi, an gina asibitoci, an gina Amma in babu, ya za su yi?
Ko an yi documentary an sa a TV.
Dole ko da guda ɗaya ce in aka ba arewa, sauran dole sai an ba a kudu ɗin. Wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu.
Matsala.
Amma kuma wani abu da yake da muhimmanci shine duk inda ka ga an kafa gidan jarida, an yi nisa, an ci nasara, daga baya abin yana ɗaukar lokaci. To mu kuma mutanenmu ba su da wannan haƙurin. Eh, ba su da wannan haƙurin.
Kamar in na fahimce ka, akwai jaridar da aka yi a baya, wa na ma Ali Alƙali, Allah ya ji kanshi, ya aiki da ita, Reporter ta siyar Aduwa da Nasiha, da jaridar Nasiha lokacin a Nation House Press ake buga ta a Kaduna.
Katsina.
Kafin wani lokaci kawai sai aka daina jin labarin. To kana nufin irin kamar a ce ka ji an ce tun 19 kazan nan da ka fara misali, ga ta ta gangaro har yanzu an haka za a ce ga New Nigerian nan tana aiki.
Sosai.
Irin wannan ne?
Sosai. Eh, irin wannan. Wato ka yi haƙuri ka jajirce abin ya ɗore. Shi yasa sai kaga har yanzu Punch na aiki, sai kaga har yanzu Tribune na aiki, har yanzu Guardian na aiki, su This Day ɗin nan.
Su This Day ɗin nan.
Abinda Bature yake cewa, you are in need for the long haul.
Mu a arewa wanda zaka kalla ka ce ta daɗe tana tatuwa shine irin su Trust misali.
Trust ga misali. Amma yanki ne da alal haƙiƙa yake buƙatar gidajen jaridu sosai. Wani abu kuma da har yanzu watakila mutane mu ba su farga da shi shine, duk da cewa na yi zancen karatun boko can ya samu tushe ya Ta ba lalle a buɗe jarida da za ta yi amfani da Turanci a matsayin harshe.
Tushe.
Eh, ba sai lalle da Turanci ba.
Menene mafitan mu in ba haka zamu yi ba?
In ba haka za mu yi ba, tunda yanzu matasa Hausa za a iya karanta Hausa cikin sauƙi ga misali akwai Aminiya ga misali.
Akwai kamar da nace Jaridar Nasiha ta under the Reporter suna da Nasiha a lokacin.
Aminiya. Mu dai matsalar mu ba mu da waɗanda suka fahimci muhimmancin sa hannun jari sosai a gidajen jarida kuma su haƙura abin ya daɗe a jajirce ɗin sosai.
Yau, dama zan ce to.
Kuma ni da kai 'yan jarida, in muka kafa, Ina kuɗi yake?
In muka kafa, ina kuɗi yake? Shine matsala.
Ka Yawwa, kiki kaka.
Gara kiki kaka.
Amma akwai jarida ga misali La Paz da harshen Spanish, da harshen Spain, Spaniyanci ake bugata.
Spaniyanci.
Ta samu karbuwa sosai. Duk inda ake amfani da harshen Spaniyanci Ta fasa wurin ga misali.
Ta fasa wurin.
Ai ba turancin Ingilishi
Kamar a US, I think akwai wata jarida wata kamar Politico.
Ita din ma tana zuwa America. Eh, Politico. Eh, suna yin ta yawwa, akwai El Mundo da sauransu.
Suna yin ta turanci kuma amma suna yin
So
So wato kenan kamar yadda muke da yawa, in na fahimci maganar ka, za mu iya kamar yanzu wannan shirin ai da Hausa muke. Mu ce okay, jaridan nan sai ta ratsa duk wata ƙasa Hausa ko kuma duk inda masu jin Hausa suke.
Yawwa, akwai alamun cewa in aka yi haka din aka jajirce aka ɗore za ta yi nasara, Musamman aka haɗa da ɓangaren zamani yanzu, digital da videos, Amma sai mun koma masdarin zancen da muke yi tun farko.
Za ta yi nasara. Musamman digital.
Shin wannan jaridar za ta wakilci talakawa? Wannan jaridar za ta jajirce ta tsage gaskiya duk ɗacinta? Wannan jaridar za ta yi wa mutane adalci? Ba wai kawai wani ya zo ya sa kuɗin shi ya ce duk yau in an buɗe a ga sai wane, jikan wane, ɗan wane. In aka gane haka ba za ku yi kima a idon mutane ba. To nan matsalar take.
Nan Matsala take. Na gane.
Eh, za ku iya haƙuri wata rana ma ku ɓata wa mahukunta rai har a zo a rufe gidan jaridar.
Jaridar. Har sai an ta fama kila a buɗe.
Ai ta rigima da ku, daga baya a buɗe. To nan matsalar take.
Da ake Ta yanzu da wuya ma ka ji an ce an rufe gidan jarida.
To nan matsalar take. To nan matsalar take.
A matsayinka na, bari mu ɗan yi wannan kamar ɗan taɓa nan kaɗan, a matsayin wanda ya taɓa shugabantar sashen Hausa misali na BBC, ya kake kallon, na ga yadda aka dinga abubuwa irin Irin yadda ake covering zaɓe, irin a wakilci, irin za a je a ɗauki maganar rahotannin zaɓe. Za mu shiga shekara ta 2027 ne yanzu misali, wanda kuma 'yan jaridanmu na arewa da na kudu duka kowa yana da rawar da zai taka wajen tabbatar da cewa kila abu ya inganta cikin sahihanci. Yaya kake kallo a matsayin da ya taɓa riƙe BBC da yadda ka san kuke bin ka'idojin wurin a ce nan zaɓe za a je a wakilai sun je can sun je nan. Ya kake kallon aikin mu a nan a arewacin Najeriya a matsayin cewa 'yan jarida da maganan coverage na election ɗin da ake magana?
To, na farko ya kamata a samu ƙwararru waɗanda suke aiki ga misali ko suke da wata kafa. Saboda shi ɗauko rahotanni akan zaɓe aiki ne na jama'a. Kana yi ne don jama'a, ba kana yi ne don kai ɗan jarida ko abokan, a'a. Kana yi ne na ɗaya don ka wayarwa da jama'a kai. To wannan yana da muhimmanci. Shi kuma ba abu ne da zaka shige shi Kai tsaye ba, shiga sharo ba shanu ba, a'a.
kai tsaye. Ba zai ba.
Saboda za a iya samun rikici, za a iya samun tashin hankali. Ba daɗi a ce kun je ba ku tsara abubuwa da kyau ba, kun tura abokan aiki, Allah ya rufa asiri, wani abu ya samu ɗaya daga cikin su ga misali. Na tuna akwai zaɓe da aka yi shi inconclusive a Kano.
Babu daɗi. Na Kano.
Eh, mun tura rahotanni.
Na 2019 nan?
Eh, nake jin. So muka tura abokan aiki, sai suka ci karo da matsala, suka ce 'yan daba sun fito kaza.
Kamar na ga labarin.
Eh, kaga ba daɗi sosai irin wannan sosai.
Ba daɗi.
To na ɗaya, duk abin da za ku yi, ku tabbata cewa kun yi tsare-tsare da suka dace wajen ganin cewa ko da an samu tashin hankali, to Allah ya rufe asiri, ba wani abin da ya samu ɗaya daga cikin ku. Saboda shi Lafiyar tsaron shi ma'aikaci, abokin aiki, ya fi duk wani bayani da za ku yaɗa daga baya.
Lafiyar su tukun. Da za ka
Amma idan kuka shiga abin haka kai a ƙasa makance, komai na iya faruwa.
Komai na iya Gaskiya. Kana ɗago kai ka ji an kwaɗe.
Na ɗaya kenan. Yawwa. Na biyu kuma, me kuke so ku cimma? Saboda zaɓe harka ce kaman harkar biki.
Za a yi a gama.
Akwai hauragiya, akwai menene tun kafin ma ku fara, hayaniya.
Hayaniya.
Cikin wannan hayaniyar, idan ƙurar ta lafa, in kuka zo abin da ake kira postmortem, wato tuna baya, Sharhin bayan taro, in kuka duba kuka yi waiwaye a don tafiya, me kuka cimma?
Sharhin bayan taro.
Shin waɗannan abubuwa da kuke so ku cimma da kuka tsara,
Kun ci?
kun yi nasara a kansu, kun ci musu, ko kuma da saura?
ko
So wannan yana da muhimmanci. Ba wai za ku bi hauragiya A'a, yarima a sha kiɗa ba, a'a.
Yarima a sha kiɗa. Na gane. To kenan misali yanzu su 'yan jarida su kuma ta ɓangaren na ce, wace shawara za ka ba musamman matasan 'yan jarida wurin tabbatar da cewa duk rahoton da za su kawo a wannan zaɓen bai taimaka wajen dagula lissafin abu ba? Ya zama cewa ya taimaka ne wajen tabbatar da cewa gaskiya ta fito, sannan kuma mutane sun gane me ina aka nufa.
Matsalar idan shi ɗan jarida yana aiki ga wata kafa, ga misali kamar PAP, daban yake da wanda tun farko muka bayanin su, shi yake kiɗa da rawarsa, komai da komai, shi dai ya shiga sana'ar kamar mutum ne a gan shi ne Eh, ya yi karatu ba malami.
Gani yake kamar shi ɗan jarida ne. An yi ba a yi ba kenan.
Ka gane?
Ba jagora.
Ku a nan ga misali, haƙƙinku ne ku tabbata cewa duk wanda kuka tura ya je ya ɗauko rahotanni, kun ba shi horo da ya kamata.
Abin ya dawo dai kan gida.
Abin ya dawo kan gida. Saboda da bazar ku yake rawa, ba zai kai kansa aiki ba.
Tunda shi ba zai kai kanshi aiki ba.
In kuka ba shi horon da ya kamata, horon kuma watakila ku ba lalle ne ku san komai ba, za ku iya ma ba wasu ƙwararru kuɗi daga waje su zo su taimaka muku A horar da shi.
A horar da shi. Ko nan presenters sun muka su fara sai da muka aka yi ta ba su horo.
Har da kuma kun da kanku.
Mu kanmu har manajojin.
Idan ana horon, shugabannin kuma duka ranar za a haɗe da shugaba har da direba har da masinja gaba ɗaya duka a ce wannan zaɓe Yawwa.
Ko kwanaki mun yi irin wannan a cikin nan ɗakin conference.
To ba su ɗaya kamata ku ƙara ku sake ƙarawa.
Ta yi.
Eh, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai kayan aiki da kuke buƙata ko babu? Shi ma yana da muhimmanci ku duba ku gani.
A duba.
Na san kuɗi akwai matsala, amma kuma akwai haɗin gwiwa da za ku iya yi da wasu ƙungiyoyi a waje masu zaman kansu. Ku kai musu tsarin da kuka yi, ku gabatar musu, ku ce zaɓe fa yana zuwa.
Muna son mu yi kaza.
Muna son mu yi kaza. Wani taimako za ku iya yi? Za ku iya haɗin gwiwa ga misali da wata da za ku iya cewa kishiyar ku ce, wata kafar kuma daban.
Kafar daban. Ƙarfi da ƙarfi.
Eh, ai ba abin kunya bane.
Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Eh, shi yasa America zaka ga su CBS, su MBS, sauran lokaci sai su taru saboda duka ana buƙatar a taimaka wa juna.
Sai su taru.
Zaɓe ba al'amari ne na wasa ba.
Eh, za fi da ai ga rogo.
Yawwa, to ku kuna iya yin haka ɗin, saboda wasu gidajen jarida da nake ba su shawara, sai ka ga wasu su gaskiya Sun yi kaka gida akan abu.
Komai sai na yi komai da kai.
Komai sai na yi komai, kuma ba zai yiwu ba. Musamman zaɓe mai zuwa ɗin nan, ga misali, zai yi wuya ka tunkare shi kawai kai kaɗai, kai banga ba zai yiwu ba.
Gaskiya hannu ɗaya ba zai ɗau
To wasu suna ganin abin kunya ne a ce yau sun je su suna ku zo mu yi, ga misali, ko da kun kai uku ko huɗu, idan kuka zauna kuka yi presenting joint plan, ga misali, tsari na bai ɗaya, in kun je kun tunkari wasu ƙungiyoyi da suke ba wa gidajen jarida, za su ma Sai su ma jin ƙwarin wasu, ah, da PAP da kaza da kaza da kaza, su biyar gaba ɗaya sun haɗu.
Ce ku zo mu Sai sun fi jin ƙwarin gwiwa. Sun haɗu. Za su yi abu mission ɗaya.
Za su yi mission ɗaya. To wannan shi ma yana daga cikin matsaloli da ake fuskanta.
Fuskanta.
Amma ku nan yanzu in kuka zauna, watakila ba ku wuce mutane 10 ba ko 20, kuɗin kuma su za ku ga kuna ta shan wahala, kuna struggling sosai.
Wahala. Eh, kaman ko ji inda magana ka inda ta sake tabbata shine, kaga ko a digital media da muke magana, ai akwai in kana da kai YouTuber ne, kana da mutum 10,000, ina da mutum 2,000, sai aka ce amma bangaro ne da za a ce collab, sai ku zo ku yi collaboration, sai ku sai ka ji an ce masoyanka sun bi masoyana sun bi.
Yawwa, to wannan sabon abu ne a wajenmu. Wani yana ganin shi musamman waɗanda su suke ganin suna ɗan samu, suna ganin abun kunya ne a ce kuma ya PAP mu da muke ganin mun yi nisa.
Collaboration haɗa kai. Ya kuma mu kaza.
To watakila kuma wani ɗan PAP ɗin yana da wata hibira da kai can da kai kake ganin kai baka da shi.
kila ɗan can babu.
Kuma shi wannan zaɓe da kake ganin shi yanzu, duniyar ta sauya. Kai in ka zauna kana hira da 'yan siyasa, kana hira da 'yan takara, sai ka tambayi kanka, shin wannan shine ma abin da ake buƙata, ga misali? Sai ka ga wani a TikTok yana yin wani abin da yana da magoya, yana da followers sun kai miliyan 1. Sai ka ga an yi bypassing ɗinka, su 'yan siyasa sun je suna hulɗa da shi kai tsaye saboda shi yana da miliyan 1. Ashe abin da hakan yake nufi, yana da wata hibira Ake buƙata.
da ake buƙata.
Kuma ba abin kunya ba ne ku yi haɗin gwiwa da shi ta ɓangaren da za ku
Akwai rahoton da ne yana nan a shafi na, abin da na kalla shine, okay, ina son in yi magana akan tsaron Birnin Gwari misali. Kawai na ce to ya kamata a yi. Mun yi magana, kawai aka ce kai, ai Kabar ko yana da mabiya da yawa, ai in kai wannan rahoton ko ai zai yi kyau. Kuma na yi din, mutane sun kalla, har gwamnatin sai ta taimaka cewa ai an je an taimake su ne ma an nuna.
Yawwa, to wannan yana daga cikin kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kuke buƙata domin a yi nasara.
daga cikin hikimomi.
Na ɗaya, in kuka tafi tare ku da yawa, ko da wani abu ya faru, ga misali na tsaro da menene, zai zo muku da sauƙi saboda kun haɗin gwiwa, kun yadda ku tafi tare.
Ƙarfi ya haɗu.
Eh, ƙarfi ya haɗu.
Ya, da Malam Ji, misali daga ƙarshe, yaya za ka yi mana summary kenan, ka takaita mana taɓarɓarewar aikin jarida a Arewa da kuma mafitarsa a taƙaice, in muka tattara bisa bayanan da kai?
Ni a tunanina ba a Arewa kawai aikin jarida ya taɓarɓare ba. Kusan ƙasar gaba ɗaya za ka iya cewa aikin jarida ya taɓarɓare.
Me za mu dogara da shi?
Eh, saboda in ka duba yanzu abinda Bature yake cewa entry barriers ɗin.
Mashigar.
Mashigar. Yanzu kamar ƙofa ce da yanzu ba ma wai an buɗe ta rabi da rabi ba, a kwata-kwata ma amma kunce ƙofar gaba ɗaya, kowa zai iya shiga.
Iyakar mashigar.
So wannan ya kawo Eh, ba iyaka.
Ba iyaka.
Wannan ya kawo mu zancen da muka fara tun farko.
Digital.
Eh, cewa shin kowa ma ɗan jarida ne? Wane ne mutane yanzu in ka duba waɗanda suka jajirce, suka sadaukar da rayuwarsu, suka ce wannan sana'ar ita suka sani, ita suka tsare, ita suka iya, Ita suke yi.
yi.
Alal haƙiƙa, in ka dubi yawan 'yan Najeriya yanzu, miliyan 200 da wani abu, sai ka ga ba yawa sosai.
Ba yawa.
Eh, wasu masana sun yi ittifaƙin cewa inda an samu ƙwararrun 'yan jarida sun jajirce wajen faɗa hukumomi gaskiya, da za a samu sauƙin wasu daga cikin matsalolin da ake samu a rayuwa.
A rayuwa ƙwarai.
Wannan na ɗaya kenan. Eh, saboda dole ne mu koma ga ainihin ma'anar aikin jarida da kuma shin wane ne ɗan jarida ɗin.
Ɗan jarida.
Eh, yanzu ƙasashen da suka ci gaba, wasu masana suna danganta ci gaban da suka samu da yawan ƙwararrun 'yan jarida da suka cike waɗannan sharuɗa da za su iya tsage gaskiya, su faɗa mahukunta gaskiya.
Ai ta artabu.
Ai ta artabu.
Har sai an ji abin da ake so a ji.
Yawwa, yanzu ƙasa kamar Amerika, duk da matsalolin da ake fama da su, Suna taka rawa sosai.
'Yan jarida na taka rawa. Ai na gama da ba dan su ɗin ba da inda muke zaune suna musu
Yawwa! To zancen da nake faɗa maka kenan. In muka koma tarihin Najeriya, 'yan jarida suna daga cikin waɗanda suka matsa wa Turawa mulkin mallaka lamba. Sun taka rawa sosai.
Maganan ba da 'yanci.
Maganan ba da 'yanci, sun taka rawa sosai. To irin wannan rawar muke so a ga yau ma ana takawa sosai. Amma duk jihar da ka tafi, in ka tura ɗan jarida, ta sai ka ga Ta inda aka shiga ba ta nan aka fita ba.
Haka yake.
Su kuma waɗanda suke Abuja da sauransu ba su da yawa. In kuma ka ce irin wannan aikin za ka yi kacokam na faɗa hukumomi gaskiya, ƙarshe sai ka zo ka ga biyan albashi ma ya gagara.
Ya gagara.
Amma da da ne, da da ne baka buƙatar Kamata fi neman, kana zaman zaman ka za a kawo maka, manyan kamfanoni za su kawo maka, manyan inda ba Yawwa, da wannan kawai suka dogara.
Kamata fi neman talla. Za ga wasu ma agencies ɗin da wannan kawai suka dogara.
To wannan rashin samun kuɗin shiga Matsala babba ce, abin ya jawo mana matsala sosai.
Matsala ne gaskiya. Ko da muna karatu ake jira za a ce mana ai backbone live wire ɗin gidan jarida shine talla.
To su kuma wasu 'yan siyasa, musamman bara gurbin, sun fahimci haka. In ka buɗe gidan jarida, biyan albashi a hankali sai a zo ana baka kuɗi ka biya albashi.
Ka biya.
To sannu a hankali yau an baka ka biya albashi, gobe an baka ka biya albashi, sai abin da suka ce.
Sai abin da aka ce. Sai abin da suka ce.
To yana daga cikin abin da ya sa aikin ya taɓarɓare, ba ma a arewa ba fa wannan, duk ƙasar ne gaba ɗaya.
Sun zama suna juya ka. Na gane general.
To in ka ce ba za ka karɓi kuɗi, ina za ka biya albashin to? To su kuma wasu, kamar yadda na faɗa maka, sun fahimci haka.
Sai su amfani da wannan su sare gaba.
Sai su yi amfani da wani.
Muna godiya sosai Malam Jimmy Sale da ka samu damar tattauna tare da mu a cikin shirin Mabuɗi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da bibiya, muna jin in akwai wani abu da muka ga cewa ya kamata Malam Jimmy ya dawo, muna fata za ka ansa gayyata.
To, mun gode, Malam Usman. Allah ya bada sa'a. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Na gode sosai.
Na gode sosai.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan shirin ya kammala, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu. Kar a manta a tura wa 'yan uwa da abokan arziki, sannan a yi subscribing, sannan kuma za a iya kallon mu kamar yadda muke faɗa a ƙawayen talabijin ɗinmu kamar Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Assalamu alaikum, sunana Usman Kabara.